Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Ku gyara zama domin ku ji yadda sabuwar waƙar Rarara ta tayar da ƙura turƙashi. Fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake tayar da ƙura bayan ya fitar da wata sabuwar waƙarsa akan tsadar rayuwa da gwamnatin Tinubu, inda a ciki ya bayyana cewa gwamnati na ƙoƙari tirƙashi. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin mu kawo muku ku ji yadda wasu kalamai na cikin wannan waƙa suka tayar da ƙura har ta haifar da wato matsala tsakanin mabiya ko kuma mu ce al'ummar Najeriya da mawaƙin Rarara. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode, to ga cikakken rahoton. Hakan ya fusata matasa, inda suka fara kai ƙarar shafinsa na Facebook, wanda wasu suka bayyana cewa an rufe shafin ne saboda wato fusatar matasan. Jaridar Aminiya ta duba shafin inda ta lura ko dai an rufe ko kuma an goge shi, sai dai Aminiya ba ta da tabbacin ko mahukuntan Facebook ne suka goge shafin ko kuma shi ne da kansa ya goge, ma'ana Rararan. Sai dai ta ziyarar shafinsa ta Instagram na mawaƙin, inda ta ga ya sa hoton wani sabon shafin Facebook mai suna Rara Gallery, sannan ya rubuta cewa wannan shine sabon shafin Facebook ɗina mai suna Rara Gallery. A ƙasar rubutun, wasu matasan sun ci gaba da rubuta cewa shi ma za mu nome shi, wato za mu shi ma ɗin za su tabbatar an goge shi. A waƙar da ta tayar da ƙurar dai, mawaƙin ya yi amfani da wasu baitoci da wasu suke ganin kamar cin fuska ne ga arewacin ƙasar. Ya yabawa da ƙoƙarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cikin waƙar ya yi amfani da wasu baitoci kamar haka: Tinubu ya gama mana aiki ba batun ɓoyo, ƙananan hukumomi ruhinsu ya dawo, yanzu talauci gyaram, yunwa gyaram, kana security daram dam, yanci daram, sannu farin cikin ƙasa Tinubu sai godiya, baba makanike wajen gyara lamba ɗaya. Sabuwar waƙar ta fito ne kwanaki kaɗan bayan mahaifiyarsa ta dawo daga hannun masu garkuwa da mutane. Haka kuma ya fitar da waƙar ce kwanaki kaɗan kafin a fara zanga-zanga wato ta matsa da matasa suka shirya sakamakon tsadar rayuwa da yunwa da rashin tsaro da ƙasar ke fama da su. Wanda hakan ya sa wasu suke ganin bai kamata ya ce an samu tsaro ba, alhalin har mahaifiyarsa an sace. Sai dai Malam Balaraba Kabir, wanda masanin Hausa ne kuma marubuci sannan jarumin fim wato na Hausa, ya yi wani sharhi a shafinsa na Facebook inda ya bayyana a ciki cewa ba a fahimci kalmomin da mawaƙin ya yi amfani da su ba. A rubutun wanda ya yi taken Rara da maganganunsa da ya yi waɗanda suka tada ƙura, ya ce ita fa Hausa tana da sarƙaƙiya, musamman ga mutumin da ya tsince ta, wato ya tsinci dami a kala a yaran ba tare da huri maimakon ko sassarya ba, dama kuma a baya bai yi sassabe ba ko kaɗan ko kuma wato baɗan taki ba. Ma'ana dai ya ji yaran ne a gari, saɓanin waɗanda suka horu a hannun iyaye da kakanni ko kuma masu abin da suka sha ruwa da iska gami da hana idanu bacci don laƙanta. Bari mu fara zuba fasahar mawaƙin kafin mu dawo mu yi fashin baƙi a kai, in ji shi. Ya ce talauci gyaram, yunwa gyaram, ƙarin security daram dam, ‘yanci daram, sannu farin cikin ƙasa Tinubu sai godiya, baba makanike wajen gyara lamba ɗaya, murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi ruhinsu ya dawo, Bola Tinubu ya sai mana ‘yanci talakawa, yanzu arziki zai riƙa yawo gidan kowa. Na ce murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi ruhinsu ya dawo, Bola Tinubu ya sai mana ‘yanci talakawa, arziki zai riƙa yawo gidan kowa, murna talakawa, murna talakawa.
Ya ƙara da cewa, to ku biyo ni don na yi muku fashin baƙi ku gane saƙon da mawaƙin ke son ya isar a cikin maganganunsa. Na san kalmomin farko ne mafi yawan mutane ke cece kuce a kansu, ga su kamar haka. Na ɗaya, talauci gyaram. Na biyu, yunwa gyaram. Na uku, ƙarin security daram dam. Na huɗu, ‘yanci daram. Zan ɗauke su bi da bi mu yi bayani don warware zare da abawa, in ji masanin. Ya fara da gyaram. Ita gyaram a harshen Hausa duk inda ka ji ta to tana korewa ne, idan kuma an yi amfani da amsa amo na ita kalmar to duk inda ta zo tana magana ne akan rufewa ko kuma an rufe, wato ƙofa a ko kuma ƙofa a rufe. Ma'anar daram, ita kuwa kalmar daram to ana magana ne a zaman abu ko menene. Da yawan lokuta Hausawa na magana cewa abin ya zauna daram ko zaune yake daram da gindinsa, kuma akan yi amfani da ita sosai a lokacin da aka ajiye wani abu ko aka tsayar da shi ya yi daidai yadda ake buƙata, sai a ce ya zauna daram. Har ma a wasu lokutan akan ce ya zauna daram, wato Mahadi Kature. Shi ma fitaccen malamin Hausa Farfesa Ibrahim Malumfashi ya ce, Rarara dai ba zan ce komai ba domin na san za a ce ina ɗaurewa ƙarya gindi, sai dai na ji daɗin ganin cewa akwai ɗalibai masu hikima da fahimta ko ba a ajin jami'a ba. Godiya mai tarin yawa. Balaraba Kabir. Rarara mawaƙi ne na musamman. Ba wannan ba ne karon farko da mawaƙin yake tada ƙura musamman a kafafen sadarwa, inda idan ba a manta ba ya fito ya zargi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da lalata ƙasar, wato kafin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki. A wajen wani taron manema labarai da mawaƙin ya kira, inda ya zargi tsohon shugaban ƙasa da lalata kowane fanni na Najeriya kafin ya miƙa ta ga magajinsa, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mawaƙin ya kuma nuna damuwarsa ta goyon bayan Buharin a baya, inda ya ce ya yi dana sanin yin hakan. Ya kuma ce hatta wata 3 na farkon mulkin Tinubu sun fi shekara 8 na mulkin Buhari. Sannan a lokacin ya tada ƙura inda ya ce duk da gudunmawar da ya bawa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ba a nemi shawararsa kafin a naɗa ministoci ba, inda ya ƙara da cewa aƙalla idan ma ba a bashi kujerar minista ba to kamata yi a ce an yi wato kasafin da shi tirƙa shi. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice waƙar da ta tayar da ƙura, wato muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan hali da ake ciki a Najeriya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.